To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na Da Mai Kazo. To yau da muna tare da wani babban jarumi a masana'antar Kannywood. Masu dai iya magana suka ce waƙa ta fi daɗi a bakin mai ita. Malam, salamu alaikum.
Aminu wa alaikas salam. So wannan haka yake a jama'a, salamu alaikum. A bayan sallama irin ta addinin Musulunci, da farko dai sunana Abubakar Bala Madauci, amma wasu sukan yi min laƙani da sunaye da yawa, musamman dai an fi sani na da Samanjan Kaduna a ɓangaren suna kenan. Sannan tarihi na a taƙaice, ni mutumin Kano ne amma haihuwar Kaduna. An haife ni a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, a sabon garin Tudun Wada, Kaduna. Sannan na yi primary school a Chawai Road da ke anguwan Sanusi. Na yi secondary school a Government College Kaduna. Daga nan na tsaya, na yi ƙoƙarin shiga aikin soja. Cikin hukuncin Allah, a lokacin Allah bai amince min na samu abin da nake nema ba. Na yi haƙuri na koma harkar Kannywood. Wannan shine a taƙaice. An yi abin nema da yawa, mutuwa ta je kasuwa. A taƙaice dai nakan rubuta labari, nakan ba da umarni, bayan haka kuma nakan fito jarumi nima a cikin fim ɗin, sannan kuma nakan yi waƙa ita kanta. Eh, na yi waƙoƙi da dama, amma yawancinsu waƙoƙi ne na siyasa. Waƙoƙin da na yi na fina-finan, ban da yaƙinin irin sun yi ɗaukakar da za a san su. Wato a harkar fim ɗin ne, ni ina fita ina yin role ɗin Samanja ne a fim. Ma'ana za ka gani na fito a matsayina na soja, kuma sojan ma Samanja a gidan soja. Hakan ne yasa ake mun laƙani da Samanja.
Samanja kenan. Allah ji ƙan rai.
Wannan gaskiya ne, Allah ji kan babanmu, wato Usman Baba Pategi. Yanzu dai ina ganin bayan shi to ni ne dai makwafin shi a wannan lokaci. Wannan gaskiya ne. To akwai waƙa da na yi ta siyasa, ko da yake ka ce ta fim.
Ta fim.
Haka ne ko? To a cikin waƙoƙin da na yi na fim ɗin, akwai wanda nake cewa, ya haka Jamilu kai ne makullin zuciyata, gani Jamila taurariya kuma gimbiyata. Wannan shine karin wannan waƙa. A ciki, in ban manta ba, akwai wani baiti da nake yi, inda nake cewa, to wallahi kai ne na zaɓa, dan a maza ba a yo ya kai ba, ga kaɗan asali da kirki da haiba, ni kan san ka kullum yana cin zuciyata. Allah shirki. To, duka abun da ja ka yi a duniya, ko menene ja ka yi a duniya, ka yi gaskiya. Ko ka yi gaskiya, Allah zai taimako ka fa. Amma in ka yi abun da ba daidai ba, wallahi akwai problem. Shi ne sha duka abun da muna yi a duniya, muna yi daidai, daidai abun da Allah ya ce, wanda Allah ya ce ba kyau, a bari kawai. Gaskiya ne. So haka abin yake. A mai maganin woka da foko, Oga Samanja ni baba, muna jida muna jone, jamayere na futawa, Ina ji shelemen Kpado, Kpado she ya shigo gaji. Kpado ya bani leta na, wai ana cira mu gun taro, mu ne ja mu yanka Aushawa, Bahaushe ashe mu shi fani, Bahaushe ashe bala'i ne. Halan jukan kengiwa shorika, domin kin ya samu drama, ya ce min ki ya sha menja, yaro dage kamen drama. Ko Allah ya sho ya yurida, kin ja ki taimaka miki kullum. Ko waƙa ya sha mayici, ko bai sha mu a yi drama, shi ne ina gani, bambo macoyi a kai shirge bayan shurka. Daniel Oshiya na gaishe ku, Baba shi kaji Allah jikanku. Don Kwairo ne ta fama, shenunku, ciyaman Kamba ina ta yobonku. Bongo shege babu kemerku, Ubale mai mashin ji bayan shirku, na tuna ba domaja, da Murtala Sheltima mai shoyin shamenja. Lalle na taɓa fuskantar wani ƙalubale ba zan taɓa mantawa ba. A Kaduna akwai wani guri da ake ce ma museum, gidan gargajiya. Ranan ina wasan kwaikwayo a stage, wato wasan daɓe a gidan. Lokacin marigayi Amiru, muna kan aiki muna wasa, kawai sai ga jami'an tsaro 'yan sanda suka zo. Ni na ji jiniya, na sha ko gwamna ne zai wuce, ashe ni aka zo a kama. 'Yan sanda suka zo gida, hankalin jama'a ya tashi, ana zuwa aka kama ni. Ban dai san me na yi ba, ban san me ne ba, aka saka ni a mota, aka saki jiniya, ji kake wine, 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 wine. Ba a tsaya ko ina ba sai da aka kai ni police station na kawo. Ban san me na yi ba. Ina zuwa aka shiga da ni ofishin DPO direct. Ana shiga da ni sai na ga kuma wani mai gidana ne ya kai ƙara na, wai ina kwaikwayon waƙarsa. Sai na ce, "Wace waƙa ce wannan?" Wai waƙar Mai Maganin Wuƙa da Ƙaho wacce na yi ɗazu. Shine DPO ya ce, oh, yake tambayan shi wancan mai gidan nawa, dalilin haka ya sa ka sa a kamo shi? Ya ce, "Ranka ɗaya, haka ne." To waƙar, in ji DPO kenan, yake cewa, to ai waƙar kamar ina tunanin waƙar Garkuwan Ajilo ne. Sai ya ce, eh, wai eh, Garkuwan Ajilan ne ya bashi kyautar waƙar. Sai DPO ya ce, "Aikin banza, samar da tashi ka je ka ci gaba da sana'arka." Wannan ƙalubale da na fuskanta, kai, abin da ya matuƙar tsorata ni, saboda ban san mene ba irin wannan gangami da aka mun. Dan ina ganin ko a ce irin masu garkuwa da mutane aka mun wannan gangami sai haka, wai akan wai na yi waƙa. To kaji. Na samu ababe da dama a wannan harka, nan ina alfahari da ita. Akwai wani mai gida na, Allah ya mashi rasuwa, Nasiru Aliyu Damau, ya taɓa jin wata waƙa da wani abokina, wato Adamu Hassan Nagudu, ya yi ta, waƙar da ake cewa Fifita Mana Shayi. Mutumin nan ya kira ni ya ce wannan waƙar yake so in juya ta na yi mashi waƙa ta siyasa da ita. Na nemi izini a gurin abokina Adamu Hassan Nagudu akan cewar ina son datar wannan waƙa, wani mai gidana na so in juya wannan waƙa na mashi waƙa da ita. Ya amince min kuma na juya waƙar, na yi waƙa, waƙa Allah ya sa ta karɓu, har aka bani kyautar mota Prelude. Wannan mai gida nawa shine Honorable Nasiru Aliyu Damo, Allah ya mashi rahama, ciyaman na ƙaramar hukumar Kubau. To da farko dai ina masa fatan alkhairi. Abu na biyu kuma, a kiran da zan yi a gare su shine da su daure su bi ƙa'idojin wannan sabga tamu, wannan sana'a tamu. Abin da ya sa na faɗa haka shine, yanzu Allah ya kawo mu wani lokaci ne, ba burinmu mu yi suna a san mu a duniya a matsayin sana'a ba. A'a, wasu suna shiga wannan harka ne da wata manufa daban. To.
In za ka shiga wannan harka da wata manufa daban ne, ba domin ci gaban al'adarka ko ƙasarka ko kai kanka, domin ka samu abin da za ka yi dogaro da kanka, ka taimaki kanka, ka taimaki iyayenka da sauran addinin Musulunci ba misali. To kada, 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 kamar yadda na faɗa, kada, kada, kada sau uku, kada ka shiga cikin wannan sana'a tamu domin ɓatanci, saboda yanzu mutane da yawa sukan shiga cikin sana'ar ne domin su ɓata mana suna, domin su ɓata mana suna. To a kiyaye da Allah, in za a shigo cikin wannan harka tamu, a san a shigo ta da manufa mai kyau. Allah kai ma sai ya taimake ka, ka zama wani abu a cikin harkar. Wannan shi ne. Eh, wato game da masu shaye-shaye, tsakani da Allah shaye-shaye haɗari ne matuƙa ga kai kanka, ga ƙasarka, ga iyayenka baki ɗaya. Saboda abin da ya sa na faɗi haka shine, shi dai shaye-shaye na farko, ka yi digiri, ka yi masters a kan shaye-shaye shine ka haukace. Ina da yaƙinin babu wani wanda zai yi alfahari yana son yau a ce ya haukace. To ƙarshen shaye-shaye shine ka zama mahaukaci. Na farko, baka da daraja a idon duniya. A kodon lokaci kana fargabar hukuma za ta iya kama ka. Abu na uku kuma shine wannan magana da na faɗi, ƙarshe ka kai kat ka zama mahaukaci, ka riƙa yawo kwararo da bola da waye da waye, ana ga ɗan wane can, ka zubar ma da kanka mutunci, ka zubar ma da mahaifanka mutunci, kuma ka cuci ƙasarka. Maimakon a ce ƙasarka ta yi alfahari da kai gaba, sai ga ka ka ƙare a kwata ko a bola sakamakon shaye-shaye. Don Allah ya kiyaye.
To mun gode, mun gode, Allah ya ƙara tsare mu, Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin.
Sergeant Menja, godiya da kulawa.
Na gode.